Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Hula da Kallabi, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewar aure tare da babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam, assalamu alaikum, muna sake da marhabin da kai.
Alaikum salam barakatuh.
To alhamdulillah. Sai malam, halkan da ta gabata mun tattauna akan alakan saurayi da budurwa kafin ɗaurin aure, bayan an biya sadaki. Alhamdulillah dai, masha Allah, jama'a sun yi godiya akan wannan shiri da suka ji. A yau maudu'in da za mu tattauna, yan uwa masu kallo da sauraro, maudu'i ne mai muhimmanci sosai, shine amana, riƙe amana tsakanin ma'aurata, tsakanin shi miji da kuma matarsa. Da haka sai ku biyo mu saboda jin mahimmancin wannan amana da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a bi an kiyaye wannan amana, sannan kuma me sirrin da ya kamata da bai kamata a ce ya fita tsakaninku wani ya ji shi ba. Malam, muna sake da marhaban da kai. Dai malam, ana cewa amana tsakanin ma'aurata, za ga wani lokaci wasu abubuwa suna faruwa a tsakaninsu daga su su kaɗai, amma kuma sai ka ga shi wani mijin ya je ya faɗa ma abokinsa, abokinsa shi ma yana da wani amininsa, amininsa shi ma yana da haka, ita ma matar tana da abokiyarta, ita ma sai ta gaya mata haka dai, sai ga a ƙarshe dai sirrinsu da yake tsakaninsu ya yaɗu.
Na gode. Ya fita.
Dai malam, me za a ce muhimmanci ko ma me ake nufi da riƙe amana tsakanin ma'aurata?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
To malam magawata, amana tana da faɗi. Wato kar mu ɗauke ta a ma'anarta wanda yake takurarre.
Na'am.
Ma'ana tana da yana da faɗi ƙwarai da gaske. Kuma dukkan annabawa aminai ne. Shi sa to kaga kenan Allah maɗaukin sarki ya ba su wato amana. Tun daga kan mala'ika Jibrilu shine aminul wahayi. Kenan kaga wannan wahayi da aka bashi shi amintacce ne. So tsakanin ma'aurata su ma akwai amana tsakaninsu. Tsakanin ma'aikaci da mai gidansa akwai amana tsakaninsu.
Shi ma kuma.
Tsakanin gwamnati da wanda take mulka akwai amana. Haka dai za ka samu kowane ɓangare akwai amana. Amma amanan da kake magana ita ce wanda ta taƙaita a wajen ma'aurata. Kuma ka sake takura amanar ya zama na cewa zamantakewansu na abubuwan da ke faruwa tsakaninsu.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi mai tsanani a kan mutum yana kwanciya da matarsa tana kwanciya da shi, sa'an nan ya zo ya bayyana sirrinta ko ta bayyana sirrinsa.
Sallallahu alaihi.
Wannan haramun ne. Duk abin da ya faru tsakanin miji da mace a nan ake barin shi, ba a zuwa a faɗa wani. Wannan ɓangaren wannan amanar kenan. Haka nan kuma za ka samu amana tsakanin miji da mace ta maganganu, ta mu'amala a lokacin da suke ake ango da amarya, a lokacin da suke zaman lafiya, ya ɗebi wasu sirrin shi ya gaya mata, ko ta ɗebi wasu sirrinta ta gaya mishi. A lokacin da aka samu saɓani kuma, ko ma aka kai ga rabuwa, sai ta je ta kwashi wannan abin da aka yi a lokacin, shi ma amana ne, ko kuma shi ma ya kwasa ya je ya faɗa.
Ta faɗa ma.
A'a, wannan duk abin da aka samu wannan aka samu kai a kai, to sai ka ɗauka wannan ibada kake yi. Saboda haka wannan ya gaya mun magana. Ai ka ko ni da kai muke magana, idan ka ga ina maganan a musulunce, ina waiwaye, ina dubawa kar wani ya ji, ko da ban ce maka wannan maganar amana ba ce, kai a ƙwaƙwalwarka ka fahimci cewa maganar nan ba na son wani ya ji ta.
Ba ka son wani ya ji ta.
So kamata ya ka haɗiye wannan maganan, ka rufe ta kamar an yi ruwa an ɗauke. To balantana kuma abin da ya shafi miji da mace, wanda 'ya'ya suna faru, suna mai, suna za iya afkuwa a ciki. Wanda shike ma a ƙa'ida ta musulunci, mace da miji ko da kuna da ɗan, ko da ɗan bai da wayo, haramun ne, haramun ne matuƙar idon shi biyu ku yi wani abu a cikin ɗakin yana ji.
Ko da bai da wayo bai san me kuka yi ba. Balantana kuma idan yana da wayo. To balantana kuma ka ɗauki maganar ka je ka samu abokananka ka ce musu ai jiya an yi kun yi kaza kun yi kaza da matarka ga yanda ta maka.
Ka ɗauki ka kai ma wani.
Ko kuma ki ɗauki magana ki kai wa ƙawayenki ki ce ai jiya ga yanda mijinki ko ga yanda kuke kwanciya da mijinki, ga irin abubuwan da kuke yi. Wannan duka a musulunci haramun ne, ba a so a fallasa shi.
Eh. Tai malam, wani lokaci wani za su iya cewa ni saboda na je neman shawara ne, sannan kuma idan na je neman shawara shi wanda na kama neman shawaran zai tambaye ni me ya faru, saboda ya san asalin matsalar, saboda ya san hanyoyin da zai bayar a fita cikin wannan matsala.
Ba gaskiya ba ne.
Na'am malam.
Domin idan mutum yana neman shawara, na zo na ce maka malam Magawata ina neman shawara, na samu matsala gashi da iyalina, kamar tambayar da muka amsa ta wancan darasi da muka yi wanda ya shuɗe.
Mm. Na'am. Alaikum. Mm.
Ai kaga shawara yake nema, yanzu ya zan yi?
Na'am.
To kaga wannan daban. Mun tambaye shi yaya kuke yi, yaya kuke kwanciya da ita, ya take ɗan ƙafarta, ya take kaza, ya take kaza.
Mm.
In kaga mutum ya fara wannan kwanciya yana maka wannan binciken kwakwan, ba shawara arziki zai baka ba.
Mm.
Domin zaka gaya mishi ne ga abin da ya faru, ga shawarar da yake nema, sai ya tafi kai tsaye.
Mm.
In yana da ilmami, wato yana da masaniya, ya san wannan abin ga yadda yake, sai ce to ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, ko kuma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Mm.
Duk wannan shawara ba laifi ba ne, amma shawara daban, zuwa tsegumi da faɗan kuma abin da ya faru shi kuma daban.
Daban. Mm. Na'am.
Kai in shawarar ne, kai ma ka san shawarar ne, shi ma ya san shawarar ne.
Mm.
In ko zama ne a yi raha don a ji daɗi da maganganun da za ka faɗa har a zunguro ka ka faɗi wasu abubuwa, kowa ya sani.
Mm.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fayyace mana ko
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
albirru husnul khuluqi, haka ne ko?
Mm. Mm.
Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattala alaihi nas.
Ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayhi nas. Mm.
To duk abin da ka ji kana taraddudi ko baka so, ko ana magana ana sun da ana maƙe murya ana faɗa a hankali, to ka san akwai matsala a cikin wannan magana.
Mm.
Saboda haka magana gaskiya a bayyane take kawai. So idan mutum ya zo ya nemi shawara, iyali na ga yadda muke da ita, amma fa kaji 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 matsala, to ka san wannan matsala ce, cuta ce.
Mm. Na'am.
To sai ka ce to in haka ya faru ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Shi sa idan ko tambaya kamar yanzu, idan na ji tambayan ba zan iya ta ba, zan ce to a koma ga masananta. In abin ya shafi asibiti ne, a wancan wanda ya tambaya maka ce watakila ciwo ne, a koma ga asibiti a bincika a gani, ko ba haka ba ne?
Ya sa cikin wani. Mm.
Watakila rashin ƙauna ne, kai ka san tun lokacin da kuka yi auren ba ta son ka, tilasta ta aka yi, ko ka yi amfani da naira, ko ka yi amfani da kuɗin ƙasar ku, ko ka yi amfani da ƙarfin da kake da shi a wajen iyayenta, amma ba ta ƙaunanka, to shi ma wannan kai za ka san hanyoyin da za ka bi da kai da iyayen ku shawo kanta.
Na'am. Mm. Na'am.
To wannan haka yake. So amana tana da girma ƙwarai da gaske.
Tai malam, mun yi magana akan abubuwan da suka shafi kwanciya da sauransu amana.
Allah yana cewa na'am.
Shin akwai amana tsakanin mata da miji wajen kiyaye dukiyarsa?
To shi sa na ce maka amana tana da faɗi, don na san halkan in aka fara magana kan amana ba za
Mm. Ƙarewa.
ta isa ba.
Na'am.
Amma abin da za ka lura shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Sallallahu alaihi wasallam. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mm.
Ka gani? Sai ya fara da warrajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi wal mar'atu ra'iyatun, ka gani, fi mali zawjiha.
Mm. Fi ahli baiti. Na'am. Ra'iyat. Mm. Ya salam.
Kenan ita ce na farko, mace ita ce ministan harkokin kuɗi na mijinta, duk dukiya da shauransu ita ce.
Mm.
In almabazaranci ne, ita ce za ta hana.
Mm.
Idan tattalin arziki ne, ita ce za ta nuna hanyoyin. In an kawo, ita ce za ta yi tsimi da tanadi kenan. Ita za ta yi tsururin abin da aka kawo, abincin da ya kawo, da yanayin kayan sutura da ya kawo, da kayan kyale-kyale da ya kawo mata, da kayan shafe-shafe da ya kawo mata, duka ita za ta adana shi. Haka nan kuma shi kan shi yanda zai gudanar da harkokin shi, hatta tufafin da zai sa, ita ce za ta dinga kula da shi. Ka sa wannan kayan, a malama ga wata wannan hular yau ba ta yi ba, cire ka sako kaza.
Mm. Ba ta yi ba. Mm.
Ka gane? Wannan gilas ɗin yau bai yi ba, bai dace da wannan kayan ba. Yau wannan takalmin da ka sa bai dace da wandon da ka saka ba.
Mm.
To wannan duk aikin mace ne, amana ne kuma za ta gaya mishi. Kuma wannan abin da take mishi ita kaɗai daga ita sai shi take yi.
Mm.
Dan sun yi faɗa ba ta ce ko fa riga fa bai iya sa ba, sai da naje nake koya mishi.
To ki ma biki iya saka ba ai.
Ko a ce ai ko kaya ya cire kawai sai dai ya jifa da su, bai san inda zai aje su ba ko ina.
To ai yana ganin aikin ki ne.
Eh.
Shi dama namiji a kafin ya aure ai bai da tsari.
Mm. Mm.
Bai da tsari. Ɗaiɗai in ka ɗauki maza kashi 100, da ƙyar za ka samu kashi 95.
Gaskiya kam.
Wato kashi 95 a cikinsu dukansu ba su da tsari. Da ƙyar za ka samu kashi 5.
Ka je kam ka duba ka duba wurin baccin shi idan kafin ya aure.
Eh, sai ka shiga ka gani. Ka gani?
Na'am.
Ta yadda aka gane ko ofis ne za ka samu inda mutum ma'aikacin ofis ne, za ka samu ofishin shi sai an sa sakatare.
Mm. Mm.
Ko da yake yanzu su sun fi sa sakatariya wacce za ta zo ta tsatsara mishi ta yi abin nan, daga nan shaƙiyanci kuma ya faru.
Mm. Ah.
Saboda haka shi namiji ya saba ko ruwa ya sha, kofin a nan zai ajiye.
Sai dai. Mm.
Sai gobe idan zai sake sha sannan ya ɗauka yau. Abincin ya ci a nan zai bari. Saboda haka gadon shi in zai kwanta ya zo ya karkaɗe. So aikin ki ne ai. So
Wannan ma za ka duba hakan, alal misali a ce mace ta yi tafiya ba ta gida, ta bar miji shi kaɗai, lokacin da za ta dawo ta zo ta iske za ta samu gida.
wai ai ko da ba yara a gidan, wato in ta zo sai ta sha mamaki. Amma su Allah ya hore musu, nan da nan fes fes za ta gyara wurin.
Mm.
Akwai mazaje da suke suna da tsafta suna kuma bin, amma na ce mazajen su kaɗan ne, wannan nadiru la yuqas.
Mm. Aure. Mm.
Idan abu kankani ne ba a kiyasin shi. So a nan mace ita ce ke da amana ne, yana cire kayansa.
Duk wannan amana ne a kanta.
Ita ce ma ai ya kamata ma kafin ya cire kayan tana wurin. Ita ce za ta kayan ta je ta ajiye. Babbar riga ce. Babbar rigar nan tana da wahalan wanki. Ka fahimta ko?
Mm.
Idan an sa ta sau biyu sai ta yamutse. So idan aka bar namiji yana saka ta sau ɗaya ta gama kenan. Amma yana cirewa ta zo ta karɓa. Ta san inda za ta je ta sakale masa ita.
Mm.
Haka nan kuma shauran kayayyakin shi, takalmansa ne da shauransu, a je a ajiye su, in zai fita a ɗauko a goge. Ba wani bauta ba ne, ba kuma ya mai da ke baiwa ba ne. Wannan aikin da ke rainawa shine zai shigar da ita aljanna. Saboda haka amana ce wannan.
Mm.
Balantana kuma kayan da ya kawo abinci.
Kayan abinci.
Wannan balantana kayan yau da kullum, su sabulun wanka, sabulun wanki, wani yakan so ya so su ne da yawa.
To malam, a cikin kayan abinci da ya siyo ko kuma in ce kuɗi da ta ba shi ajiya, in tana da buƙata ko a wani ya zo yana neman taimako, za ta iya tasarrufi ta bayar da kyauta ba tare da ya sani ba.
Ya zo ya ajiye.
Amma kafin mu ji wannan amsan za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah sai mun dawo.
Abin da to ya kyau.
Yawa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah sai mun dawo.